Salli ala Muhammad, sai a daga hannu. Karanta Fatiha da Alam Nashrah kafa uku, ba bid'a bane. Karanta Qul Huwallahu kafa biyar, karanta kaza. Ce ya Allah madaukakin sarki, ga Alhaji wane ya zo da bukata, kayan shi da aka riƙe a waf, Allah ka sa a sake su. Sai ka ji Alhaji ya ce amin, Allah ka sa a saki kayan nan, amin. Wallahi ba a hana haka ba. Ta ma sai ka zo kai wani ya ji kaya. Wallahi alhajin ya tafi coci zai tafi, wallahi coci zai tafi. Ko kun fahimta jama'a? Na gaya muku Shehun Borno bai da lafiya. Aka je a gayyato Kiristoci, aka je a gayyato limaman mu, Allah ya saka musu da alheri. Suka to haka, wani ma ya sa riga shuɗiya, wando kore, haka ne suka to. Suka zo suka zauna kawai. To sai aka ce sun aka ce su koma can. Sai aka ce Kiristoci su shigo. Kiristoci suka shigo, suka yi mounting lasifika tukuna a cikin fadar fa. Ga su nan sun yi ado, sun sa turare. Da wani ya riƙe microphone ya ce hallelujah, sai Shehu ya buɗe ido. Sai fada suka fara cewa a'a, anya tsoro ya ji ƙarar lasifika ne, amma dai akwai siyasa a cikin abu. Can kafin wani abu kawai sai fasto ya ce Shehu ya miƙe, sai Shehu ya miƙe, shikenan. Sai aka ga to yaya ne abin nan namu mun yi, to ana so a faɗi amma dai ana ɗan jin kunya, sai dai aka yi shiru. To duk abin da ya faru sai Shehu ya ce a kira Kiristoci su ma su zo su. To kaga matsala ta faru, matsala ta faru. Saboda haka musulmi ku natsu. Idan mutum ya zo ya ce ala gafata malam, custom sun riƙe mini kaya, a taya na addu'a, sai ka ce zauna. An fahimta jama'a? Sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka karanto wata sura ta Qur'ani, ka ce salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu juya mu fuskanci alƙibla, a ɗaga hannu a ce ya Allah dan girman Alƙur'ani, ya Allah dan darajar salatin da muka yi wa manzan Allah, kayan da suka riƙe wa Alhaji wane, ya Allah ka kubutan mishi da su, Allah ka cire mishi dukiyar shi, Allah ka te shikenan. Sai ga ya samu ƙarfi, ya samu ƙarfi jama'a. So ku rinka fahimta, sunna ita ce take daidaita al'amura. Amma gaskiya saboda Allah muna jin kunya a ce gamu da Ƙur'ani, gamu da hadisi jama'a, amma kuma a ce wasu suna cin mu kasuwa. Ba ka ga abin da manzon Allah ya ka karanta tarihin shi game da me? Game da ainihin sallar roƙon ruwa. Ranar Juma'a Annabi yana kan mimbari yana limanci, sai wani bakauye ya shigo a guje ya ce ya manzon Allah, hanyoyin arziki sun tsaya, jali ya karye, gidaje sun rushe, duk matsaloli, komi ya tsaya. Manzon Allah yana dubawa kawai shikenan sai ya ɗaga hannu sai ce Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyib, Allah ka saukar da ruwa mai albarka, Allah ka saukar. Sahabbai duk aka ɗaga hannu ana amin, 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 amin. Shikenan Anas ya ce mun rantse da Allah sanda balaraban nan ya shigo rana ɗoɗar, ya ce amma muna sauke hannu sai muka ji dararararam hadari ya taso. Ya ce aka fara ruwa, sai da aka kwana 7 aka sake zuwa sallar Juma'a a ruwa. Ana ce sai ga balaraban nan ko wani a guje ya ce ya manzan Allah, gidaje sun rushe, so ɗakuna na zuba, ka roƙi Allah, Allah ya tsaye da ruwa. Sai manzan Allah ya ɗaga hannu, ya gan aka biye wannan aka ce Allah ya tsaye da ruwa, matsala ta faru. Sai manzan Allah ya ce Allahumma hawalaina wala alaina, Allah akai gefen mu, mu ya ishe mu, Allahumma alal akami, akai tuddai, wal zirabi wal audiya. Kaga manzan Allah da hikima, haka ake yi. Saboda haka addu'ar wani lokacin kuka tara su za a yi shikenan, sai a ce to a ɗaga hannu jama'a, ya Allah ka yaye mana halin da muke ciki, ya Allah ka kana ga a sallah azhar da la'asar, sallah azhar da la'asar a ɓoye ake karatu. Amma da aka je aka kama manzan Allah wasu sojoji, da ya ɗago daga ruku'u kawai sai aka je yana Allahumma anjil Walid ibn al-Walid, a sarari yana Allah ka kwato mana wane da wane, Allah wane da wane, Allah wane da wane. So kar ku ce bid'a ce, ku je ku karanta ku ga irin yadda manzon Allah salon addu'a shi take. Ku rinka yi wa musulmi. Sannan musulmi ya zo da bukata jama'a, kana ce eh to mun tashi karatu za a yi maka addu'a, a fara yi tun daga nan. Sannan Alhaji to ka je ka dafa abinci ka ciyar da miskinai. Saboda akwai abubuwan da suka ginu a kwakwalwar shi, to Allah zai mai wannan abin ne kuma kyauta, shi abin da yake gani sai ya dan bada wani abu, bai san cewa ba Allah zai ba ba, amma Allah yana so a kyautata ne. To sai ku sa shi ya je kyautata din, a ce je ka samu makwabtanka, je ka samu talakawa, je ka samu bayin Allah, je ka kyautata musu, a ci gaba da addu'a kuma. So musulmi ku rinka yin addu'a.
'Yan kasuwa, ku rinka yin addu'a. An zo an ce za a rushe muku kasuwa, za a yi kaza, za a yi kaza, sai ku roƙi Allah. Na gaya muku jama'a, a Makka tun 2008 ake sa rai, ake sa rana za a rushe wasu gidaje, za a rushe wasu gidaje. Har kuɗi suke haɗa wai suna turowa nan Najeriya a yi musu addu'a. Aƙalla ko da bana aka rushe gidajen, daga 2008 zuwa yanzu shekara 5, in gidan lokacin ka gina ai ka fanshe. To addu'a ba ta yi aiki ba? Addu'a ta yi aiki. Je ka samu musulmi kwanaki da Tinubu ne ko wane ne, gwamnan Fashola, gwamnan Lagos, ya fito ya ce za a rushe wata kasuwa. Addu'a suka yi, suka yi ta roƙon Allah, matsalar ta kwanta yanzu. Nan kasuwar Sabon Gari, wani tsohon gwamna ya taso ya ce za a rushe ta. Duk muka gama maganganunmu a jarida, muka ce musu, amma kuma ku koma ku roƙi Allah. Ana roƙon Allah, gashi nan Allah ya taushe magana. Haka roƙon Allah ake jama'a. Amma ka a ce to wannan kan bala'i kuma sai dai Allah ya kiyaye, in sun rushe kasuwar ma koma garinmu. A in ka koma garin naku, gaba za ka sake yi can, kuma ka tsaya kawai ka yi wadda take tafi daidai tun farko. Malam ya ce wa fi zikrihi ta'ala hadhihi al-aya al-ba'itha ala du'a. Da ka ji Allah ya ambaci wannan addu'a da take wannan aya wadda take yunkurar da musulmi akan addu'a ko mutakhallilatan baina ahkamis siyam. Jama'a kuna ji? Ayar sai Allah ya faɗe ta a tsakankanin ayoyin azumi. Shi yasa kuka ji yau ban yi magana hukunce hukuncen azumi ba kaf. Jiya mun ɗan taɓa maganganun. Akwai ayoyi waɗanda nan gaba za su zo su ci gaba da magana azumi. Kenan yanzu Allah ya yi magana azumi, sai kuma ya tsaya sai ya magana addu'a, sannan zai zo ya ci gaba da magana azumi. To wacce hikima ce ta sa Allah ya haka? Sai malam ya ce irshadun ila lijtihadi fi du'a'i inda ikmalil idda. Wannan ana shiryar da kai ne domin in ka cika adadin azuminka na wuni ne, in ka cika adadin azuminka na shekara ne, adadin azuminka na ainihin wato wata ne, sai ka ainihin yi ƙwazo wajen addu'a. Bal wa inda kulli fitrin, mala ya ce kai ba ma in azumi ya cika ƙarshen shi ba, duk sanda ka sha ruwa ka yi addu'a. Kama rawa hu al-imamu Abu Dawud at-Tayalisi an Abdullahi bin Amr qala, Abdullahi dan Amr sahabi ne, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqul, na ji manzon Allah yana cewa lissa'imi inda fitrihi da'watun mustajaba. Mai azumi in ya sha ruwa to yana da wata dama ta yayi duk addu'ar da ya za a karɓa. Kun ji jama'a? Fakana Abdullahi idza aftara da'a ahlahu wa waladahu wa da'a. Kun ji sahabin da ya ruwaito hadisin, annabi ga abin da ya ce ko? Sahabin idan ya sha ruwa sai ya ce wa matan shi da 'ya'yan shi ku taru, sai a ɗaga hannu sai addu'a. Ka san dai duk izalata da taka a za mu ce wannan bid'a ce, wannan sahabi ne ya tara matan shi da 'ya'yan shi sai ce to mu yi addu'a. Arrawi adra bima rawa, shi ya ruwaito hadisin daga manzon Allah. Manzon Allah ya ce ayi addu'a, sai in ya sha ruwa sai ya tara matan shi da 'ya'yan shi sai ce ku zo mu yi addu'a, sai ayi addu'a. Wannan yana nuna maka wannan ita ce fassara ɗaya daga cikin ma'anonin da hadisin zai ɗauka. Kenan hadisin zai ɗauki wannan ma'anar, kuma zai ɗauki ka tsaya kai kaɗai ka yi addu'a. Don in kuma aka ce dole sai ka tara 'ya'yanka da matanka, to gwauro da tuzuru kaga ba za su ci albarka addu'a ba. A'a, kai gwauro ne, kai tuzuru ne, a'a gidanka nesa ne, yaya ne, ana shan ruwa daga hannu ka roki Allah maɗaukakin sarki.